A cikin sudusi na ƙarshe daga dare, wato in ya rage daga sudusin ƙarshe na dare, to ya halatta a yi kiran sallah. Wato idan aka ɗauka misali daga faɗuwar rana zuwa hudowa alfijir, daga faɗuwar rana zuwa hudowa alfijir, to in an kasa gida shida, to kashi bayan kashi biyar sun huce, ya rage saura kashi ɗaya, to a yi kiran sallah ga asuba. A yi kiran sallah ga ita asuba, wato sai hamsatu asidasin ya huce. In an kasa shida sai kashi biyar ya shige. Shi yasa wani lokacin kamar wa'yan wuraren sai ya zama ana yin kiran sallar tun ma kafin sanda aka shar'anta kenan, tunda dangane da saɓawar lokaci. Wani lokacin zai zama misali ana kamar yanzu kaga asuba tana ƙare yau ƙasa ko sai wajen 5 da wajen 20 ma ko da wani abu ake yin ta. To misali kaga a wannan halin kenan kamar ƙarfe 3 ai lokacin bai ba, tunda in aka kaddara misali rana tana faɗuwa kamar 6:20, ko da an ce kamar 6:20 take faɗuwa, to daga nan kuma zuwa a ce 5 ma da 20 ta huɗu, kaga awa 11. To kaga in aka raba duk bai kai awa biyu ba kenan, ko in an raba su da awa 11 ne, awa 11 ne, kaga bai kai wato bai kai awa biyu ba. To aƙalla sai ya rage kamar awa 2 ba kwata kafin hudowa alfijir ɗin. Misali kamar an ce yanzu 5:20 yake hudowa, ko 5:25 ma, 5:25 ma, to sai ya kai kamar 4 saura minti 40 masala, sannan ne sudusin ƙarshe yake ya shigo ko, sannan ne kamar 4 saura 40, sannan ne sudusin 4 saura minti 20, kamar 4 saura minti 20, 4 saura minti 20, ƙarfe 3 da minti 40, to sannan ne sudusin ƙarshe ya shigo. To amma ba koyaushe ne yake haka ba. Sannan misali asubar ta koma sama, kamar sanda ake yin ta 5 saura kwata ma, kaga a sannan mai yiwuwa tun kamar 3 da kwata ma sudusin ƙarshen ya shigo. Sudusin ƙarshen ya shigo kenan. Amma in ta ƙare yau ƙasa, to sai gwargwadon haka dole za a duba. Shi dai koyaushe daga faɗuwar rana zuwa hudowa alfijir shine dare na shari'a, kuma wannan ake dubawa a kasa gida shida. To sai kashi biyar ya huce, sannan ne sudusin ƙarshe yake ya zo, sannan ne sudusin ƙarshe yake ya zo. Kamar a azumi ne, kaga koyaushe ma mutum zai sahur masalan, kaga wanda ya tashi ya sahur ya rage kamar awa 3 kafin alfijir, wannan ba abincin sahur ya ci ba, ya ci abinci ne. Ko ya rage awa 2 da rabi kafin asuba, kafin a yi kiran sallah, kafin alfijir ya keto, duk wannan ai ba ya yi sahur ba ne, ya ci abinci ne. Aƙalla sai ya kai awa 2, ya rage awa 2 kawai ko ƙasa da awa 2, to sannan ne yake lokacin sahur. As-sahuru qabla al-fajri bi sa'atayn. Ana yin sahur kafin lokacin sahur yana haɗuwa kafin hudowar alfijir da awa 2, da awa 2. Amma in ya zama ya haura awa 2, to wannan mutum ya ci abinci ne kawai. Kamar ladin da aka ce za a samu ga wanda ya ci abincin sahur, wannan shi kan bai same shi ba, domin ya ci abinci ne kawai. Amma sai sanda ya rage awa 2 misali, to sannan ne lokacin yake yi. To
قبل طلوع الفجر.
kafin hudowar alfijir,
ثم يؤذن لها
sannan kuma a yi kiran, a sake kiranta ita asubar, a sake yin kiran sallah gare ta yayin da wakacinta ya haɗu, yayin da alfijir ya hudo, sai a sake yin wani kiran sallar kuma.
عند دخول وقتها. ويستحب للمنفرد
An so ga wanda yake mai sallah shi kadai, wanda shi kadai zai sallah amma ya zama matafiyi, in dai matafiyi ne,
أن يؤذن.
an yi azzina, ya kiran sallah, ya kiran sallah inda ya zama wato a jeji ne, to ya kiran sallah. Ba wai ana nufin wanda yake matafiyi amma zai sallah cikin birni ba ko cikin jama'a, ba wanda ake nufi ba. A ya zama a cikin jeji ne zai sallah, to an so yi kiran sallah da hadisi Abi Sa'id, saboda hadisin Abi Sa'id al-Khudri, Allah da gare shi, to Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce da shi: araka tuhibbul ganama wal badiyata, fa iza kunta fi ganamika aw badiyatika fa azzanta lis salati farfa sautaka bin nida, fa innahu la yasma'u mada sautil mu'azzini insun wala jinnun wala shajarun illa shahida lahu yawmal qiyamati.
A ya ce na ganka kana son zama a ƙauye, kana son zama a cikin dabbobinka, shi yasa duk sanda kake ka tafi ƙauyenka ko kana cikin dabbobinka kai kiran sallah, to ka ɗaukaka muryarka da kiran sallah, domin ko mutum ko aljan ko bishiya, duk abin da ya ji kiran sallah mai kiran sallah, to ranar alkiyama kan wannan abin zai masa shaida da cewa shi musulmi ne. Wato kaga zai samu shaidu kenan da yawa. Shi yasa aka ce ya ɗaga muryar tasa, saboda hatta bishiyoyi duk inda kiran nasa ya kai, duk bishiyoyi da wasu tsirrai da suka ji za su shaida masa ranar alkiyama. To alhamdulillah, amma wato wannan inda yake an shar'anta din, inda yake ɗaga muryar tasa fa ba zai sada zuwa wata ɓanna ba. Misali ya zama yana tafiya inda yake akan samu ko ɓarayi ko wanda suka kama da su, ya zama in ya ɗaga muryar tasa zai kamar ya sanar da inda yake ne, za su gane inda yake. To wannan kaga ai ba ya ɗaga kiran a muryar tasa da kiran sallah ba a sannan. Wannan ko mustahabbi ne, wannan ko an so ne. Mutum ko ya kiyaye ransa, ai wajibi ne. Wala tulqu bi aydikum ila tahaluka, kar ku jefa rayukan ku zuwa halaka. Duk abin da zai zama sababin halakar bawa, to bawa ya guje shi, wajibi ne akan sa haka. To alhamdulillah.
بسم الله الرحمن.
Bismillahir Rahmanir Rahim.
تنبيه.
To wannan faɗakarwa ce.
وليحذر المؤذن.
Mai kiran sallah ya kiyaya daga waɗansu abubuwa da za a ambata a nan. Duk wanda zai kiran sallah to ya kiyaye daga waɗannan abubuwa.
مما الباء الأكبر.
Kada ya ja fathar da take kan bar akbar ya koma kamar akbar, a'a, akbar, akbar kawai zai ce. Akbaru ma'anarsa daban da akbar. Akbar wato jam'i ne na kiburu, wato ganguna, ganguna shine akbaru. To kada ya ja bar ta akbar. Akbar yadda aka faɗa kawai ba da ja ba, ba akbar ba, a'a, akbar. Ba kuma mai kiran sallah kawai ba, haka ma mai iƙama, kuma ba su kaɗai ba, hatta a sallah ma, hatta a cikin sallah wasu da yawa sai a samu masu yin ladanci amma su ringa yin kuskure wajen faɗa Allahu akbar ɗin, su ringa ja suna faɗa kamar Allahu akbar. To wannan ba daidai ba ne. To haka nan kuma ya kiyaya daga jan hamzar ashhadu, kada ya ce a ashhadu, ashhadu, ba ashhadu ba, a'a.
وأشهد.
In ya ce ashhadu kamar yana tambaya, yanzu na shaida, yanzu in shaida, kaga ko ba a'a, ashhadu da tabbatarwa ne, ashhadu na shaida, ba ashhadu yanzu na shaida, wato ba haka ake nufi ba.
والجلالة.
Haka nan kuma kai ya ja alhamzar a sunan Ubangiji, Allahu, Allahu zai ce ba Allah. In ya faɗa tambaya yake kenan. In ya ce Allahu akbar, yanzu Ubangiji mai girma, kaga ya koma tambaya yake kenan, ba yana tabbatarwa ba ne. To ya kiyaya. To
ومن الوقف على لا إله.
haka nan mai kiran sallah ya kiyaye daga yin waƙafi bisa la ilaha, kada ya ce la ilaha. In ya faɗa haka kamar ya kore Ubangiji gaba ɗaya kenan. A'a, sigar ta zo ne da nafi da isbati. Kore duk wani abu da za a kira abin bautawa ba Allah ba, shi ta kore da tabbatar da cewa Allah shi kadai shi ne abin bautawa. To abin da sigar ta zo da shi kenan. Amma in yi wakafi kan ilaha kamar ya faɗi nafi ne kawai ba da isbatin ba. To
ومن ترك إدغام الدال في الرأي محمد رسول الله.
haka nan kuma ya kiyaya daga barin idgamin dal, tanwinin nan da yake kan dal a cikin ra, ya idgamin tanwinin na dal a cikin ra, daga ashhadu anna muhammadan rasulullah ya ce muhammadan rasulullah, kada ya ce muhammadan rasulullah. Ai tanwini ai ana yin idgaminsa a cikin wa'annan haruffa, wato wanda suke cikin yaron muluna, ko wannan ko ra ɗaya ce daga ciki, ra ɗaya ce daga cikin haruffan yaron muluna, wato ana yin idgamin wanda yake ba da gunna ba ko. To
من فتح اللام من رسول الله.
Haka nan kuma ya kiyaya daga fatar lami, kada ya kawo lam'arar da fata daga Muhammadan Rasulullah, kada ya ce Rasulallah, a'a Rasulullah. In ya faɗa haka kamar bai ba da labarin anna ɗin ba, ina labarin anna? Cewa rasulu da raf'a shine da ramma shine ya nuna cewa wannan rasulu ɗin shine labarin anna. Muhammadan ɗin shine sunanta, rasulu ɗin ko shine labarinta. To,
ومن ترك النطق بالهاء من حي على الصلاة.
haka nan ya kiyaya daga barin yin furici da ha'i na ƙarshe, wato takuri a ƙa'ida ana kiranta ha'i ne, da haƙuri da takuri duk sunansu ha'i. Wato wannan ha'in, wannan takurin na ƙarshe na hayya ala sala, ya kiyaya kai ya zamo bai zo da shi ba, kada ya zamo bai zo da shi ba, ya faɗe shi sala, ya nuna dai waƙafi ne aka yi, amma ba wai ya ce sala kawai ba, ya ja sala kawai ƙashin baya kenan. Wannan ko sallah ake nufi sala. To,
من ترك الحاء من حي على الفلاح.
haka nan kuma ya kiyaya daga barin ha ƙarami na ƙarshen hayya alal fala, shi ma ya faɗa ya fito da shi, illa iyaka dai da jazma zai fito da shi ne ɗaurarre, amma kai ya ce hayya alal fala ya ta tafiya haka, wannan ba daidai ba ne. Fala wannan jam'i ne na falatu, falatu jeje guda ɗaya, fala jeje ja da yawa. To ba shi ake nufi ba, falahu ake nufi, babban rabo. To,
ويكون الأذان مترسلا.
a kiran sallah tana kasancewa da yi sannu-sannu ba da gaggawa ba, ya yi ta sannu-sannu
من غير مد
ba tare fa da miƙawa ba. Da aka ce ya yi ta sannu-sannun fa, ana nufin yin sannu-sannu na al'ada, kai ya ce zai miƙe mufridin mai tsanani, ya miƙar da ita ya daɗe yana yi, a'a ba haka ake nufi ba. An ce kai ya gaggauta yin ta, amma kuma kai ya ce zai ja ta har ya ɗebi wakaci, tunda akwai abin da aka fuskanta wanda yake gaba da ita kiran sallar, wanda shi ne sallar. In ya tsaya janta kuma kaga wato ya ɗebi wakacin sallar kenan, ya bayar ga kiran sallar, wanda ba haka ake nufi ba. Ita kiran sallar ai gaba ɗaya don a sanar da cewa lokacin sallah ya yi ne. Abin da ya sa aka ce a miƙe da ita a ja, saboda mutane da yawa su fi ji, saboda mutane da yawa su fi ji.
ولا تمديد.
Ba da miƙarwa ba, tamɗiɗin da maddin duk ma'anarsu ɗaya, ba da ja ba, kada ya ja wanda yake ya huce al'ada, ja wanda take ta huce al'ada.
موقوفا.
Shi kuma kiran sallah duk ƙarshensa ba a bayyana li'irabinsa. Ana yin waƙafi ne a ƙarshen Allahu akbar, Allahu akbar, ba Allahu akbaru ba, ba Allahu akbaru ba, ashhadu an la ilaha illallah ba, ashhadu an la ilaha illallah ba. Amma wato yi masa waƙafin an so ne, saboda in dai za a ja ma kaga ai waƙafin ya fi da ƙara murya. Amma dan ya bari masa waƙafin ba wai kiran sallar nasa, kiran sallar da ya ta ɓaci ba, a'a, amma ya bar abin da aka fi so ne, an fi son ya zamo ƙarshen sa wato duk da ɗaure. To, ba a bayyana li'irabinsa, shine ma'anar zaman wasa mawqufin, an nemi waƙafin akan nasa cewa ba a bayyana li'irabinsa.
غير مقرب. متواليا.
A jere, kada ya ce zai raba, in ya fara to ya ci gaba da yi, in ya ci gaba da yi har sai ya gama, amma ba ya fara ya ce zai tsaya shan ruwa ko mai da sallama ko wani abin da ya kama da wannan ba. O'o.
بحيث لا يتخلله سكوت.
Inda kawaici mai tsana mai yawa ba zai shiga tsakiyarsa ba, yana cikin kiran sallah kuma ya tsaya ya kawaita sai an daɗe. A'a. Sai in kawaicin da kawaitar da za dawo da muryarsa ne kawai, wannan ne aka shar'anta, amma ba ya kawaita tsawon ya fi haka ba, ya fi dawo da muryarsa, dawo da numfashinsa da dawo da muryarsa. To, haka nan kada magana ta shiga tsakiyar kiran sallar.
ولا كلام.
Yana kiran sallar ya tsaya yin magana, to.
To idan magana ta yawaita, kiran sallar nasa ta ɓaci, amma idan kaɗan ce to kiran sallar bai ɓaci ba, amma dai ya aikata abu abin ƙi, ya aikata abin da yake abin ƙi.
سواء كان سلاما
Daidai a maganar da zai yi, zai yi sallama ne ko zai amsa sallamar da aka yi masa ko raddi, shine zai yi sallama ko zai yi raddi ne bisa sallamar da aka yi masa.
أو ردا.
To duk mai kiran sallah kada ya yi. Shi yasa kiran sallah yake cikin guraren da aka ce ba a neman mutum ya sallama yana cikin su, kuma shi in yana cikin su ba a cewa za a yi masa sallama, sai a ƙyale shi. Sai a ƙyale shi. Wato wanda yake cikin kiran sallah aka yi masa sallama ba sai ya amsa ba, illa iyaka idan ya gama kiran sallar to an shar'anta a haƙƙinsa a sannan ya amsa, ko da wanda ya masa sallamar ya yi nisa. Yana cikin kiran sallah sai wani ya zo ya ce assalamu alaikum ko assalamu alaika. To bayan ya gama kiran sallar ko da ya yi nisa ko da ba zai ji ba, sai ya amsa masa alaikum salam, sai ya amsa masa alaikum salam bayan ya gama fa. Haka yake a masabar.
أو غيرهما.
Ko waninsu, ko wani kiransa, au gairahuma, ko waninsu, ko wani sallamar, farawa da sallamar ko raddin sallamar. To
ويستحب لمن سمعه
an so ga wanda ya ji mai kiran sallah yana kiran sallah,
أن يحكيه إلى آخر الشهادتين
wato banda wanda bai ji shi, banda wanda bai ji shi ba kenan, tunda cewa aka yi wanda ya ji shi an yi hakiyahu ya kwaikwaici abin da yake faɗa ila ahir shahadataini, har zuwa ƙarshen shaidawa guda biyu, wato na farko. To kuma bayan nan an so kuma ya bi shi, ko da yake shi mai littafin kaga ya takaita a kansu saboda zuwa nan shine wanda aka fi ƙarfafa ya kwaikwaice shi, amma sauran wazanan ma wato an so cewa ya bi shi, ya faɗi yadda ya faɗa, yadda mai kiran sallar ya faɗa. To
من غير ترجيح.
ba tare da cewa shi sai ya maimaita kalmar ashhadu an la ilaha illallah wadda mu a masaba mu ake maimaita ta da kalmar ashhadu anna muhammadar rasulullah ba.
ولو كان في صلاة نافلة.
Ko da a cikin sallar nafila ne,
ويشترط فيه
ko da a sallar nafila ne ya kwaikwaice shi, wato an so ya kwaikwaice shi, ya kwaikwaice shi mai kiran sallah. Mutum yana cikin nafila sai ya ji wani yana kiran sallah, to an so dai ya kwaikwaice shi, an so ya kwaikwaice shi ko da a cikin sallar nafilan ne. Amma sallar nafila ta su kuma bata ɓaci ba, in dai iyaka dai wannan kalmomin na kiran sallah ne ya kwaikwaita. Sai ko idan kamar cewa as-salatu khairu minan nawmi, to wannan kada ya faɗa, ba ya ce zai faɗa ba, domin wajen wasu malaman da yawa idan ya ce as-salatu khairu minan nawmi, wannan sai sallar ta su ta ɓaci. Amma duk sauran kalmomin kiran sallah dan ya faɗa, ko da sallar farilla yake yi, sallar sa bata ɓaci ba, ya ji mai kiran sallah. Illa iyaka in yana sallar farilla ba a so ya kwaikwaici mai kiran sallah ba, sai ya bari sai ya gama. Amma a sallar nafila ne, yana cikin sallar nafila, an so ya kwaikwaici mai kiran sallah. Amma ko da sallar farilla ce da ya kwaikwaici mai kiran sallar, sallarsa ta inganta, ba abin da ya bata ta. To
Mutum yake na faɗin kuma ya zama da masu kiran sallah suna da yawa can
a'a, in ya kwaikwaici na farko ai shi kenan. Ai ta kiran sallah a haƙƙin kowane mutum an shar'anta ta sau ɗaya ne ko? A haƙƙinsa an shar'anta ta sau ɗaya ne. Ai kamar yadda yake in ya bi jam'i guda ɗaya ai shi kenan ya yi sallah, ko duk inda zai je ma tara ana ta jam'i, ai shi kenan wannan kuma shi dai ya riga ya yi wanda aka nema a haƙƙinsa ko?
ويشترط في المؤذن
An shar'anta a cikin mai kiran sallah sharuɗa na inganci da kuma sharuɗa na cika.
شروط صحة وشروط كمال. شروط الصحة
Sharuɗan inganci wanda in ba ɗaya daga cikinsu kiran sallah bai inganta ba.
أن يكون مسلما.
Ya zama musulmi. Kafiri idan ya kiran sallah, wannan kiran sallan bai inganta ba. Amma kuma shi kafirin ya zama musulmi da sababin wannan kiran sallar da ya zama musulmi. Abin da ya sa tunda yake ya zo da shaidawa biyu, ya zo da shaidawa biyu a ciki ko? To ya zama musulmi. Amma abin da ya sa aka ce kiran sallar nasa bai inganta ba, saboda sanda ya fara ai bai riga ya musulunta ba. Kaga wani abu na cikin kiran sallar tasa ya abu alhali bai riga ya musulunta ba. Abin da duk ya faɗa kafin ya ce ashhadu an la ilaha illallah ashhadu anna muhammadar rasulullah bai inganta ba, tunda a sannan bai riga ya musulunta ba.
ذكرا.
Ya zama kuma namiji, mace ba ta yin kiran sallah.
Mace ba ta yin kiran sallah saboda muryar ta ai al'aura ce.
بالغا.
A balagagge, wato wajen mafi yawan malamai sun tafi zuwa cewa yaro ƙarami baya yin kiran sallah. Amma zancen da yake ya fi ƙarfi shine cewa idan yaron ƙarami ya zamo mai tamizi ne, kuma ya san wazana, kuma ya yi wazanan nan da izinin babba wanda yake masani da lokaci, to wannan kiran sallar tasa ta yi. Amma zancen dai da yake ya fi fitowa shine cewa da shi yaro ƙarami ba ya yi kiran sallah ba. To,
عاقلا.
wanda yake mai hankali, wanda yake mai hankali banda wanda yake marasa hankali. Mahaukaci in ya kiran sallah, wannan kiran sallah tasa ba ta yi ba, wannan kiran sallar da ya bai ba.
وشروط الكمال
Sharuɗan cika kuwa na mai kiran sallah
أن يكون عدلا.
ya zamo adali. Duk wanda yake fasiki ya kiran sallah, kiran sallah tasa ta yi, amma fa kiran sallah nan kan ba cika. Ba cika.
عارفا بالأوقات.
Ya zama kuma ya san wakuta. In wanda bai san wakuta ba ya kiran sallah, to kiran sallah nasa ya yi, inda ya yi a cikin wakaci shikenan ya kiran sallah ya yi, amma dai ba haka aka so ba, a sa wanda yake ya san wakacin.
صيتا.
Ya zama kuma mai murya.
متطهرا.
Ya zama kuma mai tsarki, yana cikin alwala. In wanda bai da alwala ya kiran sallah, shi ma kiran sallah ya yi, amma ba haka aka so ba. Wannan wato kiran sallar ba cika a ciki.
قائما.
Ya zama kuma a tsaye, in yi daga zaune ma ya yi, amma ba haka aka so ba, ba cika a ciki.
مستقبل القبلة.
Mai fuskanta alƙibla, in yana fuskantar wani waje ba alƙibla ba, shi ma dai kiran sallar ya yi, amma ba cika a ciki. Wannan kiran sallar ya rasa cika.
إلا الإصلاح.
Sai ko idan dan ya jiyar ne, to wannan ba laifi dan ya waiwaya dama da hagu.
وأن لا يكون قد صلى تلك الصلاة التي أذن لها.
Hakanan kuma yana daga sharuɗan cika na mai kiran sallah cewa bai riga ya yi wannan sallar da ya mata kiran sallah ba. Amma idan shi ya riga ya yi sallar kuma sai ya zo ya da wasu za su yi sallah suna neman mai kiran sallah, kawai sai ya ce to bara ya musu kiran sallar wannan. To wannan kan ba cika a cikin kiran sallar tasa, amma kiran sallar kam ya yi, amma dai ba cika. Ba sharaɗin inganci aka rasa ba, sharaɗi ne na cika.
الحمد لله.
To alhamdulillah.